Suka zauna suka tattauna, za a ce misali kai Ahmadu Bello ka riƙe, na riƙe Arewa, kai kuma Abubakar je ka Lagos kai Prime Minister. Me yasa a lokacin Shagari ma haka aka yi? Shi yasa muka ce to mu fa jagorancin nan ba wai muna yi saboda kanmu ba ne, muna yi saboda Arewa ne, da bazan Arewa muke rawa, kuma ba wai muna amfani da ƙabilanci ko wani gefenci ba ne. Muna yi ne saboda mu yi ƙoƙari mu kawo maslaha. Misali talauci da tsaro da ya addabe mu, mu kawo ƙuduri mai kyau. Kowane ne ya zama shugaban ƙasa, ya kasance shugabancin ba nasa ba ne shi kaɗai zai cin gashin kansa. Ya kasance ana haɗin gwiwa, ana tattaunawa, ana ɗebo mutane da suka dace ana ba su mukamai, ba lallai sai 'yan uwanmu ko abokanmu ba, mutane da suka dace yadda zai kasance mutane za su yi na'am da irin wannan shugabanci mai adalci, har a yi adalci wa mutanen kudu da sauran abokan zamanmu. Ganin haka ne muka ce to ya kamata mu tattauna mu cire mutum ɗaya a cikinmu wanda zai fita ya haɗu da sauran mutanen Najeriya wanda suka fito 'yan uwansu su ma su junansu wanda za su tsaya. Sai muka tattauna muka yi ta ƙoƙari mu ga mun cire a tsakaninmu muka kasa, sai muka ce to mu je mu samu tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Babangida, shi ne muka yarda da shi. Kuma muka gaya masa, muka sa hannu muka yarjejeniya, muka ce duk abin da ka yi da criteria da za ka yi ba mu damu ba a cikinmu yanzu ma ka ce wane za ka yi shi kenan mu mun yarda. Shi kuma a ganinsa ya je ya ɗauko mutane wato shugabannin Arewa wato Northern Elders Forum, wanda shi mai girma Ango Abdullahi yake shugabanci, ya suka tuntuɓi dattawa na Arewa har aka fito da maganan kuri'a. Ni ba mu sani ba, ba mu ce masa ma ya yi ba, ya yi ne saboda ya inganta adalci tsakaninmu. Saboda shi a yanda muka bashi, mun bashi wuƙa da nama, muka ce ka fito da ɗaya a cikinmu, sauran kuma za mu yarda mu bi kowane ne ka fitar. To ban san inda maganan son zuciya ya fito ba, ban san waɗanda suka yi zaɓe ba, amma abin da na sani shine da ƙarshe an ce da ni da takwarana na tsohon ƙanina ga Bukola Saraki mun taye, sauran kuma sun ci kuri'o'i kamar haka. Kuma suka kira mu suka gaya mana, suka ce mu ɗin ma guda biyu da muka yi tayi akan mukami na kuri'an da muka samu, mu ci gaba da tattaunawa. Sauran ma in suna so su ci gaba, amma su ga abin da suka yi. A gaskiya sun mana adalci, kuma ba adalci ba ne, ba girma ba ne a ce mu fito mu ce ba mu yarda da wannan shugaba da ya mana adalci ba, wanda mu da kanmu ne muka je muka ne roƙe shi ya mana, ba shi ya kira mu ba. A gaskiya ban ji daɗi ba, amma kuma haka siyasa take. Wataƙila ɗan uwana da shi ya ci, wanda ni na gaya masa in ya ci zan bi shi, kuma haka shi ma Sanata Saraki ya ce zai bi shi, wataƙila da shi ya ci, wataƙila ba zai maganan ba. Ni ban ji maganan da ya ba, amma ni da shi na san muna da kyakkyawan alaƙa, kuma ko me ka ai ɗan uwana ne, ka san tsakanin Bauchi da Sokoto sai Allah, mu talakawansu ne a daular Usmaniya, kuma muna biyayya wa Arewa, muna biyayya wa wa'innan shugabanni. Ba za a taɓa haɗa baki da ni a ci mutuncin wani shugaba ba, balle ma shugaba irin Ibrahim Badamasi Babangida wanda ya yi taimako, babu wani ɗa ɗan Arewa da ya taimako irinsa sai dai Sardauna. Saboda haka ba girma ba ne, ba a kyauta ba, kuma mu ba za mu yarda a ci musu mutunci ba. Duk abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu kare musu mutuncinsu.
To shi a nasa ɓangaren, shi gwamna Tambuwal yana maganar wannan maganar sulhu fa yanzu ta riga ta kakare, don haka kusan kowa kama gabansa kawai zai yi. Kai yanzu menene matsayinka?
To idan wannan sulhu an ce ta kakare, komai kakare wanta dai, amma ta fito da sakamako. Sakamakon kuwa shine muna godiya wa Allah. Wataƙila ba wai duk mun fi shi ba, ba wai duk mun fi kowa ba, da ni da Saraki aka ce mu ne muka ci. In ta kakare ba wanda ke tsoron shiga takara. Ni ban taɓa jin tsoron mutane ko kuma ɗan takara ba. Idan zai fito ya takara sai mu ci gaba da takara, amma mun gode wa dattaban Arewa da suka mana haka, shi ma kansa mun gode masa, saboda dattaban nan sun ce idan ku yarda ba kuna iya zuwa ku ci gaba, don ba dole ba tilas suka samu mu ce su mana wannan abu ba, sun mana ne saboda mu muka nema. Saboda haka da shi da Muhammad da Hayatuddin suna da dama su je su yi takara, amma kowa ya sani Arewa tana da ido, Arewa tana da shugabanci, Arewa tana da gaba kuma ta nuna alƙibla, alƙiblan kuma cikin ikon Allah mu ne, kuma za mu ɗauki wannan jadawali, za mu ɗauki wannan barandami na yaƙin neman 'yanci wa Arewa, kuma za mu ɗauki dama abin da muka gada shine yaƙi, amma yaƙi ba na kashe mutane ba, yaƙi na siyasa, kuma ba mu taɓa faɗuwa a zaɓe ba. Insha Allahu Allah ba zai ba mu kunya ba, kuma idan muka ci ba za mu yi girman kai ba, su ma za mu jawo su a jiki, saboda ba za a yi shugabanci ko jagoranci inda za a samu rarrabuwan kai ba. Muna ba da haƙuri ma duk wani wanda yake ji ba a masa daidai ba, amma haƙuri ma mai yawa da muke bayarwa shine ma wayannan dattabai wanda muka sa su cikin yanayi mai wahala, yanda muka ce mun ba su wuƙa da nama su fito daga cikinmu kuma suka yi, kuma amma duk da haka wasu suka bijire.
To amma yana cewa bai da bayani ne, bai samu bayani ba saboda bai je Minna ba. Ku in ta kama za ku yi masa bayani yadda aka yi aka fito da sunayenku a matsayin waɗanda suka samu nasara a wannan, koko dai tunda ya yi fushi ya ja za ku zura masa ido?
A ai yanzu an wuce wannan bale, saboda mun ce mu je Minna, ya ce ba zai je ba, kuma kun san kowa yana da 'yancinsa, kuma mutum ne babba, gwamna ne ma kashi biyu, kuma ya riƙe majalisa, babban mutum ne, ba wanda zai sa shi tilas, kuma ya riga ya kafa campaign organization ɗinsa yana yi. Saboda haka abin da ya shi ne mu muka alkawari ba za ku ji muna kuceceniya da shi ba, so long as shi ma ya kare mutuncinsa kuma ya kare mutuncinmu. Saboda haka muna tabbatar muku wannan abu ne ba wannan faɗa ba, an riga an wuce nan. Ya ce zai ci gaba da neman fafatawa, mu ma za mu fafata, amma da endorsement da kuma goyon bayan dattaban Arewa da sauran mutanen Arewa. Wannan ba zai samu mu yi laka ko mu yi sake ba, za mu fita tukurun mu nema, balle ma har yanzu mu biyu ne. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu tattauna mu ga cewa mun bar ɗaya bar wa ɗaya. In hakan bai yiwu ba, duka mu sai mu shiga takara. Akwai babanmu, babbanmu ma, shi ma kansa Wazirin Adamawa ba a cikin wannan consensus, shi ma zai shiga takara. To takara ake yi. Akwai kuma sauran 'yan uwanmu wanda suke nema daga kudu a jam'iyyar PDP. Akwai fama ku sani masu nema a jam'iyya wanda take kan gado na APC. Saboda haka ba lokaci ba ne da za mu yi kwaramniya mu dinga nuna bambance-bambance da kuma faɗa a tsakaninmu. Lokaci ne da ya kamata mu haɗa kai akan abin da muke nema, wato Najeriya number one, Nigeria first.
Amma shiga wannan takara kai a rabe ba zai jawo Arewa matsala ba, musamman ganin ana ganin PDP shekaru 2 kawai Arewa ta cikin shekaru 16?
To ai shi ne muke ƙoƙari, shi muka yi la'akari da shi ya sa muka ce mu haɗa kai mu yi consensus ɗin don mu tafi ƙarfi ɗaya. Don abin da ya faru in kun tuna a baya, lokacin da cikin ikon Allah babanmu kuma yayanmu 'Yar'adua ya rasu, shekara 2 kawai muka yi. Mu a cikinmu, kamar ni mai magana, mun tashi mun ce saboda kundin mulkin Najeriya ya ba da dama ma mataimakinsa ya tsaya, muka yi daddage muka ce a bar Jonathan ya ci gaba, kuma da yake yana kan karaga aka sake ba shi dama ya tsaya. Yanzu ya kamata mutanen kudu su mana zumunci, su mana nuna mana mutunci, tunda dama an musu a baya. Ganin cewa Buhari ya shekara 8, Buhari ba a jam'iyyar mu yake ba, Buhari yana APC ne. Mu abin da muka sani PDP a cikin shekara 16 ta yi akan karagar mulkin Najeriya, shekara 14 kawai shekara 14 'yan kudu suka yi, shekara 2 ne kacal ɗan arewa yi. Saboda haka lokaci ne da ya kamata a ba da dama a jam'iyyar PDP ɗan arewa tsaya kuma ya ci mulki, saboda gwamnatin Buhari mu muna ganin kamar yadda kowa ya sani bata kawo mana ɗa mai ido ba, bata kawo mana ci gaba da muke nema ba. Mu kuma ba wai muna masa rashin kunya ba ne, shi ma inda ya samu kansa ne. Amma dai in an ba mu dama insha Allahu, kamar ni mai magana, za a kawo maslaha, za a kawo ci gaba, za a kawo tattalin arziki, kuma za a kawo zumunci da zamantakewa mai kyau tsakaninmu da kudu, yadda zai kasance ba za a kawo rarrabuwan kaiwa ko kuma fashewan ƙasa ba.
Yawwa, to ina da tambaya.
Kuna follow up to wannan.
Okay, go ahead.
Kuna maganar waɗannan dattawa da suka shiga cikin magana, wasu ma ba 'ya'yan jam'iyya ba ne, amma kuma wasu daga dattawan jam'iyyar ku ta PDP suna ganin ba daidai ba ne a ce ƙungiyar dattawan Arewa da wasu sun shigo cikin maganar da suna ga ba fagensu ba ne. Wannan abu ya fi jibanta su, don haka ba su yarda da wannan maganar sulhu da aka yi ta shiga tsakani ba.
To wayannan dattawa Muna girmama su ƙwarai da gaske. Abin da muka yi ba siyasa muka yi ba, wato girmamawa ne na zumunci na 'ya'ya wa iyaye ko kuma yayu. Ba mun je jam'iyya ba ne na PDP. In muna so mu je jam'iyya, sai mu je wajen Dr. H Ayu mu ce ya sasanta mu, shi kuma sasanta mu su shine ya aje akwati, sai su jira in an zo firamare su nuna wanda suke so. Ba wai lokaci ne da za su ce huruminsu ne su sasantawa ba. Sasantawa na iyaye ne, na kuma manyan ƙasa ne, na shugabanni ne wanda ba ruwansu da siyasa. Kowa ma nasu ne, mutanen APC ma nasu ne, mutanen Accord Party ma nasu ne. Su suna yin sun yi wannan ne a matsayinsu na shugabanni da muka yarda da su, wanda ba su da wani ra'ayi ko wani ɗan takara. Amma su wayannan mutane suna da 'yan takara ko su kansu ko 'ya'yansu. Watakila da wani ne daban ba ni ba, da sun yarda da wannan. Saboda ni na zama ba sa so da ko kuma ba son Saraki, shi yasa suke wannan magana. Amma ina ba su haƙuri, Allah shi yake ba da mulki. Ba a zo wajen wannan matakin da za a yi tantancewa na firamare ba. In an zo sai su yi abin da suke so. Amma a yanzu kan wannan hurumi ne na shugabanni na kuma dattabai wanda ba su da wani kyaman kowa, kowa nasu ne, kuma su muka ba su dama, ba wayannan ba.
Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, wannan ya nuna baka shakkar a tafi zaɓen fidda gwani a jam'iyyar PDP Indiya wannan tafiyar ake yi.
Alaka tun ba yanzu ba ma da dattaban Arewa suka ɗaure man gindi, kuma mutanen Arewa suka waya kawai da nake samu daga wajen mutanen Najeriya daga waje zuwa cikin gida cewa sun yi na'am da wannan, ya daɗa ƙara mun ƙarfin gwiwa da in fito in yi wannan. Kuma kamar yadda na ce, duk sakamako da aka samu, ni mutum ne da na yarda da Allah, shi yake ba da mulki kuma shi ne zai karɓi mulki inda yake so ko kuma ya fisge inda yake so. Saboda haka ba na tsoron shiga takara da kowane ne a Arewa ko kuma a kudu ko a ko'ina ne, tunda siyasa ake yi. Abu ɗaya da na sani shine akwai ci akwai faɗi, amma cikin ikon Allah ban taɓa faɗuwa zaɓe ba.
Yawwa, to a jihar Bauchi ma haka ya faru. Dan da zan tambaye ka batun APC ne dama. Tun da APC ka je ka yi nasara kan gwamna mai ci a jihar Bauchi, kaddara ka samu wannan tikitin na takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Shin ya za ka yi da ɗan takarar jam'iyyar APC?
Ni a rayuwa na ban taɓa bin bita da ƙulli wa kowa ba. Lokacin da Allah ya bani jagorancin Abuja, Abuja kamar state ne 10 na Arewa. Amma ban bi kowa na masa bita da ƙulli ba. Layi na ja inda dukiya ko wani abu na al'umma na karɓo shi cikin lumana ba tare da ɓatanci ba. Haka da na zo Bauchi, Allah ya bani nasara, ban yi girman kai ba, ban bi ɗan uwana Muhammad Abubakar da bita da ƙulli ba. Na ja layi, wayansu abubuwan da na gani cewa ba daidai ba ne na gyara. Inda na tsaya ina ɓata lokaci kamar irin yadda gwamnatin APC take, da ban yi komai ba. Allah ya sa kuma muka samu nasara. Saboda haka in Allah ya bani nasara na zama shugaban ƙasa, ba zan yi bita da ƙulli wa kowa ba a jam'iyyar APC, har ma wanda suka shuɗe, wato gwamnatin su Buhari da sauran wanda suke ciki. Amma zan yi gyara cikin lumana yadda ba zai kawo faraka ba, wanda ba zai kawo mummunan tsammani da ake wa mu 'yan boko ba, yadda ake ganin mu ɓarayi ne, yadda ake ganin mu masu sama da faɗi ne da dukiyar al'umma, yadda ya kawo mana ɓatanci da mummunan sakamako a ƙasar waje yadda ake ganin mu. Saboda haka in Allah ya bani jagoranci ko shugabancin Najeriya, zan kawo haɗin kai ne da tattalin arziki da kuma lumana da kuma tausasawa kuma da buɗe ido da wanda zai kamata a yi da kuma yadda za a tausasa a lokacin da za a tausasa.
Wato tambayar ita ce fafatawa da ɗan jam'iyyar APC, kasancewar su ne suke da gwamnati yanzu, idan yau ga Bala Abdulkadir Muhammad matsayin ɗan takarar PDP, ga ɗan takarar APC, za a kara a zaɓen 2023, ya za ka yi?
To ai ka san kamar yadda na ce, na tsaya sanata da gwamna mai kan gado, wato yayana Ahmed Adamu Mu'azu, cikin ikon Allah na yi nasara a kansa. Haka kuma na tsaya da gwamna mai wanda yake kan gado a jam'iyyar APC, na ka da shi. Saboda haka 'yan PDP su sani Allah ya ɗaure mun gindi, Allah ya bani nasara, kuma ina tabbatar maka cewa Allah ba zai bani kunya ba. Ba na tsoron kowane ne za a tsayar a APC.
Ina tabbatar maka insha Allahu za mu kada shi, saboda Allah ya mana hikima, Allah ya mana dabara, Allah ya mana al'umma, kuma Allah ya sa ayyukan da muka yi kamar ya tsara tafiyar ne yadda zai kasance. Insha Allahu za mu zo mu kawo maslaha a Najeriya, ba na tsammani akwai faɗuwa a cikinsa.
Wato dai wannan taken naka ko sarautar taka ta Ƙauran Bauchi ita za ka gwada kenan a zaɓen?
A ba maganan ƙaura ba ne, wato al'umma ne. An yi aikin jarida, an yi aikin ma'aikacin gwamnati tun daga hawa na 8 an je 17 director. Ko ina ina da abokan aiki. Na aikin sanata yadda ya kasance kun san majalisa ne za ga kowa, balle kuma uwa uba a Abuja ita ce mahaɗan kowa. An taimaka kuma an zauna zaman lafiya. Tun da na zauna Abuja ba a taɓa mun zanga-zanga ba, kuma an taimaki al'umma ta ko'ina. Saboda haka wannan ne zai kawo nasara wanda kowa yana ganin cewa cikin ikon Allah, in Allah ya bani jagoranci, ba jagoranci na ba ne ni kaɗai, jagoranci ne kamar yadda na saba yi a baya, inda ake jawo al'umma kuma a musu ihsani, kuma a zauna da su, a lallame su, kuma a kawo ƙudurori masu kyau wanda za su kawo inganci da ci gaba wa Najeriya.
Wato ba don na cika magana ba da sai in ce an zargi jam'iyyar APC da cewa tamkar wani salonta ba ta fiye saka waɗanda suka sha mata wahala ba. Kai ya za ka yi ne, Bala Muhammad?
To ai shine wato ana kiransa reward system. Su kan ma APC wanda ma sha mata wahala shine shawuyanta. Mu kuma kaga abin da muke a Bauchi yau ba mu da ɓangare, kuma haka lokacin da muke PDP wanda suka sha wahala ana zaƙulo da su kuma a sa su a wurare kuma a ba su abubuwa. Abin da ya kawo mana matsala kenan a Najeriya, wayansu ɓangarori musamman ma na kudu suna ganin ba a musu adalci ba, wayansu ɓangarori a Najeriya suna ganin ba a yi da su, kuma ba haka ba daidai ba ne. Dole a canza salo yadda zai kasance idan mutum ɗan siyasa ne a masa iya gwargwado, wanda ma ba ɗan siyasa ba ne, mai sarauta ne, ɗan jarida ne, kowa a bashi kimansa da damansa, kuma a bashi sakamako mai kyau yadda zai kasance ba kawai sai 'ya'ya da jikoki ko wanda suka yi aiki da ni a gidan jarida ko kuma wanda suka yi aiki da ni a FCT ko kuma 'yan Bauchi ba. A'a, komai Najeriya na kowa ne, dole ne a haɗa kai. Haka ne kawai zai kawo zaman lafiya inda zai kasance fashe-fashe da ake yi a ƙasan Inyamurai da Yarabawa da suke so su ɓangare da mutanen tsibirin Niger Delta, ya kasance kowa ya sa kai ya ga cewa ana masa adalci.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Da mun gode.
Adala.